أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da Masjidul Khairat da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na 4 ga watan, haka ne ko? 3 ne ko? 3 ga watan Jimada Athani, hijira Annabi sallama 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan 12 shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci don ci gaba da karatunmu na littafin Umdatul Ahkam min kalami Khairil Anam alaihi salatu wassalam, littafin da Abu Muhammad Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi ya rubuta, Allah ya ji kansa da rahama. Muna nan a babi na wato na karatu a cikin sallah. Mun yi magana akan Fatiha satin da ya gabata da yadda malamai suka tattauna akan hukuncin karanta Fatiha. Yau za mu tashi hadisi na 100. Ya ƙulul mu'allif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala: alhadithul mi'a. An Abi Qatadah al-Ansari radiyallahu anhu qal: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في الركعتين الأوليين من صلاة الظهر بفاتحة الكتاب وسورتين، يطول في الأولى ويقصر في الثانية، ويسمع الآية أحيانا. وكان يقرأ في العصر بفاتحة الكتاب وسورتين، يطول في الأولى ويقصر في الثانية، وفي الركعتين أخريين بأم الكتاب. وكان يطول في الركعة الأولى من صلاة الصبح ويقصر في الثانية. أخرج هذا الحديث البخاري في باب كتاب الآذان، في كتاب أخرجه البخاري في صحيحه في كتاب الآذان، باب القراءة في الظهر، وباب القراءة في العصر، وباب يقرأ في الأخريين بفاتحة الكتاب، وباب إذا أسمع الإمام الآية، وباب يطول في الركعة الأولى. Da wannan babukan a cikin Kitabul Adhan an kawo wannan. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi a Kitabus Sala, babul qira'ati fi dhuhri wal asri. To wannan hadisin idan muka kalla, an karbo daga Abu Qatada al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yaqra'u fi rak'ataini al-ulayaini min salati adh-dhuhri bi fatihati al-kitabi wa suratayn. Yadda manzala yake karatunsa a rako'i biyu na farko, rako'in biyun farko a sallar azahar, yadda manzala yake karatunsa shine raka'a, wato zai karanta Fatiha da sura guda biyu, kowace raka'a Fatiha da sura, kowace raka'a Fatiha da sura, raka'o'i biyu na farko. Kaga za a yi zama. Idan mutum ya zaman tahiya ya gama, wanda wannan tahiyar zaka karanta tahiya kai salatin manzon Allah sai salama, amma salatul Ibrahimiyya, kar ka wani salati ba Ibrahimiyya ba, dan duk salatin da kai ba Ibrahimiyya ba a gurin to bai yi ba. Mun gane wannan? To in ka gama wannan raka'o'i, to haka manzala yake yutawwilu fil ula wa yuqassiru fi thaniya. Amma a wannan guda biyu ma na farko, raka'a farko tana bin ta biyu tsayi, ma'ana yana tsawaita ta farko, yana gajarta ta me ta biyu. Ta farkon kaddara ya karanta aya 20, to kaga ta biyun sai karanta aya 15 ko 10 ko ma 5. Mun gane wannan? To sai ya ce wa yusmi'ul ayata ahyanan. Kaga dai azhar ana yin ta ai a ɓoye, amma ta manzo sallama sai jiyar da ku wata aya. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo zai yi sallah, misali sai buɗe da Ali Imran ko wasu ayoyi daga cikin suratu Ali Imran. Misali sai buɗe da ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan minal ladina utul kitaba yardukum ba'da imanikum kafirin wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fikum rasuluhu Wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Dai yana yin wannan asirri. Yana zuwa kuma ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, sai dan jiyar da ku wannan. Sannan sai koma wa atasimu bi hablillahi a cikin sirri. Ina ba ta an gane. Shine ma'anar wa yusmi'ul ayata ahyanan. Lala mun gane? Wa yusmi'ul ayata ahyanan, yana jiyar da wata ayar a wani lokacin. Kaga dai a karatu ne na sirri, amma sai dan jiyar da ku wata ayar ku ji ta. Wa kana yaqra'u fil asri bi fatihatil kitabi wa suratayn. Haka a sallar la'asar ma zai karanta Fatiha da sura, ma'ana kowace raka'a za a yi mata Fatiha da sura, yasa ya ce wa suratayn, da sura guda biyu, wannan sura ɗaya, wannan sura ɗaya. Yutawwilu fil ula wa yuqassiru fi thaniya, nan ma sai ya tsawaita ta farkon, ta biyun kuma sai ya gajartar da ita. Wa fi rak'atayn al ukhrayayn bi ummil kitab, amma da azhar din da la'asar din rako'in su biyu na ƙarshe Fatiha kawai yake karanta. Kayi biyu na azhar, Fatiha da sura raka'a farko, Fatiha da sura ko wasu ayoyi a raka'a ta biyu, sai ka zauna kai tahiya sai ka miƙe. To raka'a ta uku Fatiha kawai, raka'a ta huɗu ita ma Fatiha kawai. Mun gane nan? Wa kana yutawwilu fi rak'ati al-ula min salati subhi. Haka sallar asuba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama raka'a farko tana bin ta biyu tsayi. Raka'a farko muƙaddara za ka yi rubu'i a duka rako'in, ko kuma za ka yi rubu'i da thumuni. Lala mun gane? Za ka yi rubu'i da thumuni. Mai rubu'i? 1/4 na Alƙur'ani shine mai? Shine rubu'i. Muna gane? Kamar daga Bakara in ka zo inna Allah la yastahi, rubu'i ne. Amma daga Bakara in zaka fara mathaluhum, sumuni ne. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mun. Sai ce mai ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Kaga sumuni ɗaya kenan. Kana fara masaluhum kuma daidai in zaka tike inna Allaha la yastahi, shi ko menene? Eh, rubu'i kenan. To kaddara zaka yi rubu'i da sumuni ɗaya, kaga zaka fara daga Bakara ka zo inda zaka tashi masaluhum wa ma kanu muhtadin ko? To kaga sumuni kenan. In ka ɗauko masaluhum sai ka zo inda zaka tashi inna Allaha la yastahi, kaga rubu'i. To sai a sallar asuba kawai sai kai ruku'u. To in ka tashi yin raka'a ta biyu, in ka fara daga inna Allaha la yastahi, thumuni shine ka je qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Don da ya karatun Allah ya san haka ne. Don ka tsaya iya nan, kaga can kayi rubu'i, nan kayi mai thumuni, kaga ta farko ta fi ta biyu tsayi. Lala muna gane ha? Ko kuma inda shafi shafi kake yi, tunda wani ai da shafi shafi yake ko? Kaddara ka fara Suratul Ahzab, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin. In ka gama wannan shafin, wannan shafi ne na gaba? Na'am, masu shafi shafi, wannan shafi ne a gaba? Wa idha akhadna minan nabiyyin mithaqahum wa minkum min nuhin. Kaga in ka gama wannan guda biyun, shi shafin zai tike ne ka tashi a ina? Kullun yanfa'ukum al-firaru in farartum min al-maut aw al-qatl. To kana yin nabiyin nan sai ka tsaya, sai ka fara wancan na kullun yanfa'akum al-firaru in farartum min al-maut aw al-qatl. Shi kuma idan ka fara shi ka zo ƙarshen shafi, kaga nan kayi shafi biyu, nan kayi shafi ɗaya, ka tsawaita raka'a farko, ka takaita ta biyu. Lala mun gane? Shine wa kana yutawwilu fi ar-rak'ati al-ula min salati as-subhi wa yuqassiru fi thaniya. Sallar asuba ta farkon sai ta tsayi, amma ta biyun kuma sai ya takaita ta, ba za ta kai ta biyun tsayi ba. Lala mun gane nan? To haka ake karatun sallah yadda Annabi sallallahu alaihi ya koyar. To abin da za mu koya a wannan hadisin, na farko, wajabcin karanta Fatiha a kowace sura. Duk sura sai an karanta mata Fatiha. A duk raka'a sai an karanta mata Fatiha nake son ce. Duk raka'a sai an karanta mata Fatiha. Kaga rako'i na biyu ai Fatiha da sura ne, azhar da al'asar da isha'i da magariba. Haka ne ko?
Rako'in farko Fatiha da sura ne, amma rako'in ƙarshe fa Fatiha kawai. Kaga wannan yana cewa kowace raka'a sai an yi mai, sai an yi Fatiha. Na biyu, mashru'iyyatul qira'ati ba'da al-fatihati fi ar-rak'atayn al-ulayayn fi salati الثلاثية والرباعية بسورتين أو آيات. شريعة تانونا wato ana yin karatu bayan Fatiha a rako'i biyu na farko a cikin sallah. Shin sallar nan mai guda uku ce kamar magariba, to rako'in biyu sai kayi menene? In kai Fatiha za ka yi sura. A'a, ko mai guda huɗu ce, to rako'in biyun farko dai za ka yi Fatiha da sura. Da alamun gano nan? Amma dama mai guda biyu asuba dama Fatiha da sura ne ko waɗansu ayoyi. Za ka iya karanta sura, za ka iya karanta wasu ayoyi. Abu na uku, mudawamatu rasuli sallallahu alaihi wasallam ala hadhihi surati min alqira'a. Manzo Allah ya dawwama yana yin karatun sallar sa haka. Ya dawwama yana yi. Abu na gaba, mashru'iyatu italati raka'ati al'ula ala thaniya. Shari'a ta nuna ana tsawaita raka'a farko a cikin bin ma da ake yin Fatiha da sura, ana tsawaita ta farko akan ta biyu. Abu na gaba, na biyar, salatu zuhri wal asri alqira'atu fihi ma sirriya. Da azhar da la'asar karatun su ana yin sa ne a ɓoye, amma ba laifi liman ya dan jiyar da su aya ɗaya daga cikin abin da yake karanta kamar yadda muka karanta a nan. Abu na gaba, mashru'iyatu isma'il ma'mumi alqira'ati ahyanan fi salati sirriya i'laman lahum annahu yaqra'u fi salah. Shari'a ta nuna liman zai dan iya jiyar da mamunsa aya ɗaya a wani lokacin a cikin sallar da ake yi a ɓoye dan ya sanar da su fa yana yin karatun sallah. Muna gane, wasu ma suka ce dan su san me ake karanta musu, dan bai kamata a ce musulmi bai da alaka da Qur'ani ba. Iya daga cikin jefa rayuwa a hatsari a ce ga wani musulmi bai da alaka da Alqur'ani, ko da ta karantawa ce. A ce alal aƙalli zaka iya buɗewa ka karanta. A ce kullun da safe zaka karatun Qur'ani kafin ka fita, kullun da daddare zaka yi karatun Qur'ani. Isa za ga zamanin sahabbai ko magabata, inda zaka fito kamar irin ƙarfe 4 dab da asuba, zaka ji kowane gida ya ruɗe da Qur'ani. Kowane gida ruɗewa yake kawai da Alƙur'ani. Amma mu yanzu ga Qur'ani a hannunmu shine magani. Da muna riko da Qur'ani muna karatunsa, da wannan halin da muke ciki da mun fita. Da mun fita. Shi Qur'ani zai baka nutsuwa. Domin Qur'ani zikiri ne. Mafificin zikiri ko shine Alƙur'ani. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Allah ya ce waɗanda suka yi imani to zuciyarsu tana nutsuwa ne da ambatan Allah. Ku saurara, da ambatan Allah ne zukata suke nutsuwa. Shi sa wani ce idza kunta fi hammin wa gammin wa karbatin faqra kitaballahi tanju min alhami. In kana cikin bakin ciki da damuwa da yanayi mara kyau, karanta littafin Allah, duk wata damuwa sai ta yaye ma. Amma yanzu ba ma wannan. Ka karanta Qur'ani ka roki Allah. Ka karanta Alqur'ani ka roki Allah akan azzaluman shugabanni, sai ka yi nasara akan su. Amma ba sa karatun Qur'ani ba ka yi. Ba sa mu'amala da Qur'ani kai ma ba ka yi. To kaga wannan gurin kuma fan nasru lil aqwa haythu la yujadu al atqa. Wanda yafi ƙarfi shi zai nasara, tunda ba a sami mai jin tsoron Allah ba. Qur'ani magani ne. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. In kana neman magani ka zo gurin Alqur'ani. In kana da damuwa karanci Alqur'ani, ina tabbatar ma sai ka rabu da wannan damuwar. Yasa zaga mai yawan karatun Alqur'ani, kana da 20,000 yana da 5,000, amma sai ga fi kalwala yana dariya. Kai kuma kana tunanin 20 ɗin nan in ta kare ya zan yi? Shi ga Qur'anin sa ne yana karantawa, ya ishe shi. Ya ishe shi. Sai ya fika nutsuwa, ya fika komai, kai ga kuɗi ga komai amma ba nutsuwa. Saboda kayi nesa da Alƙur'ani. Duk wani zikiri ba zikirin da ya kai Alƙur'ani. Shi sa duk wata maslaha ana neman ta a shiga Alƙur'ani. Shi sa Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukar ma da azzikru shine Alƙur'ani dan kai mutane bayani. Kai mutane bayanin abin da aka saukar musu. Kuma dan su ringa yin tunani tintintini a cikin al'amuran Ubangiji. Amma kai nisa da Qur'ani, to wai kai suna kawai matacce. Muna gane shi aka ci sa aka ce cikin da ba Alƙur'ani daidai yake da rusasshen gida, kufai. Amfani mai kufai zai ma? To duk wanda babu Qur'ani a tare da shi ko kaɗan, to wannan kufai ne, bai da komai, ba komai ba ne shi.
Hakan kana so kai kima kai daraja shine Qur'ani. Alal aqalli kana karanta shi. Ko da izu ɗaya ne ko izu biyu kullum a ce kana da alaka da shi. Alal aqalli kana ɗaukan littattafan da aka rubuta ko na almarhum Mahmud Jumim ko kana karanta na Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, ka ringa karanta su, Hausa boko ce. Za ka yi alaka da shi, za ka san ma'anarsa. Amma kai ka zauna kana wani karanta James Hadley Chase, kana wani karanta Concubine da Undesirable Element, bayan kai ne undesirable element. Eh mana, duk wanda bai da alaka da Alqur'ani ai shine cikakken undesirable element. Allah ya tsare mu. Ab na gaba, al-iktifa'u bil fatihati fi rak'atayn ukhrayn min as-salati ar-ruba'iyya. Ta yadda wato ya isa kawai a karanta Fatiha a cikin rako'i guda biyu na salloli guda na wacce ake raka'a huɗu ko wacce ake yin guda uku. In mai uku ce, raka'a ɗaya ta ƙarshe Fatiha. In mai huɗu ce, rako'i guda biyu na ƙarshe Fatiha. Abu na takwas, tasmiyatu suratul Fatihati bi ummil kitab. A wannan hadisin an kira Fatiha da cewa sunanta Ummul Kitab, mahaifiyar littafi, saboda Fatiha ta haɗo da komai abin da ke cikin Ƙur'ani. Akwai abin da yake aƙida ne, akwai ibada ne, akwai tarihi ne, duka yana cikin suratul Fatiha. Da abin da ke nema madmuni na Ƙur'ani shine suratul Fatiha. Abu na gaba, mashru'iyatu tatwili raka'atil fajr al-farida al-ula akthar min ath-thaniya. Shari'a ta nuna raka'a biyun da zaka yi na sallar asuba ba biyu ake yi ba, to shari'a ta nuna ka tsawaita ta farko sama akan ta biyun. Sannan mala ya ce anna qira'ata suratin ba'da al-fatihati afdal min al-ayat. Yadda ake sallah, ka karanta sura bayan ka yi Fatiha, malam ya ce ya fi falala akan ka karanta waɗansu ayoyi. Abu na gaba, alfardu yakhtalifu anin nafli fil qiyami. A farilla ta saba da nafila wajen tsayuwa. An fi tsayuwa a sallar farilla akan sallar nafila in ba sallar dare ba, saboda yanzu rakatai alfajiri ai ba su da tsayi. Abu na gaba, at-tatwil fil qira'ati la yughayyiru la fi ghayriha. Ana tsawaitawa ne a karatu amma ba a cikin wani rukuni na sallah ba. Anan da ke son ji hankalin mu, sai ga wani an je sujjada ƙarshe kawai ya tsaya wai ya daɗe, wai shi ya daɗe. Wannan bid'a ne, ba wannan addini. Daidai da ba mun karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sallolinsa kusan daidai da daidai, sujuda iri ɗaya, ruku'u iri ɗaya, tsayuwa iri ɗaya. Amma sai goni ya kafe goshi wai shi na addu'a. Kana bid'a kuma kana ce addu'a kake, Allah ba zai karɓa ba. Man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun. Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Abu na gaba, jawazu tasmiyati salati bi waqtiha. Ya halatta a kira kowace sallah da sunanta. Kaga a nan sai aka ce az-zuhri, az-zuhru, al-asr, al-maghrib, al-isha. Kaga an kira ta da sunanta. الحديث الأول بعد المئة عن جبير بن مطعم رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في المغرب بالطور. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Adhan da Kitabul Jihad da Kitabul Magazi da Kitabul Tafsir. Muslim ya fitar da shi a Kitabus Salah, babul qira'ati fi adh-dhuhri wal 'asr, daga sahabi Jubair ibn Mut'im. Wannan hadisin, malaman hadisi suna cewa akwai wani ilimi a gurin malaman hadisi, shine at-tahammul qabla al-islam wal ada ba'da. Mutum ne zai ji hadisi amma ya ji ne lokacin yana kafiri. Shin ya halatta bayan ya musulunta kuma ya zantar da mutane wannan hadisin ya ce ya ji daga Annabi sallallahu? Wannan ƙa'ida ce a gurin malaman hadisi, at-tahammul qabla al-islam wal ada ba'da. Ai kana ganin Jubair ibn Mut'im ya kawo hadisin a nan, kasan ya halatta a haka. Ana samun wannan, za ga mutum ya ji hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin bai musulunta ba, amma yana musulunta imani ya ratsa sai ya tsare da shi, kuma sai a karɓa hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna gane ha? To shi wannan Jubair ibn Mut'im ana mai alkunya da Abu Muhammad, kuma sunansa Jubair ibn Mut'im ibn Adi ibn Nawfal al-Qurashi, ba Quraishi ne. Kana min akabiri Quraish wa sadatiha wa ashrafiha.
Iya daga cikin manya-manyan Qurayshawa da shugabanninta da madaukakanta. Wa min ulama'in nasab, wato malami ne na sanin nasaba. Ka sa akwai malaman sanin nasaba, in suka kalle ka za su iya cewa kai dangin su wane ne. Su ne malaman nasaba kenan. To shi ya kware a nan. Rawa anhu ba'd as-sahabati wa jam'un min at-tabi'in wa akhraja lahu al-jama'a. Da yawa an samu da yawa daga cikin sahabbai sun yi riwaya da gare shi bayan ya musulunta. Muna gane ha? Da wasu da yawa daga cikin tabi'ai, kuma ashabu kutubu sitta sun fitar da littafansa. Bukhari, Muslim ga hadisansa iya ciki. To a wannan hadisin Jubair ibn Mut'im ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karatu a sallan magriba, amma yana karanta wattur wa kitabin mastur. Wattur wa kitabin mastur. Da ya ce magriba. Muna gane ha? Akalla shafi 3 da wani abu yayi magriba da shi. Amma mu kullum ga abin da muke karanta daga izazul zilatil ardu zilzalaha, saboda lalaci sai qul huwallahu, sai alqari'atu, sai wal asr, sai iza jaa nasrullah. Na? A ani maganar magariba muke yanzu. Sai lalacin magariba. Da magariba lalaci ake. Haka sauran mu dai kullum in ga mutane sun ci an tsawaita, to a masallaci ne. Kana huɗu ba kai minti 5, ka ƙara minti 5, sai wani ya ma sai ma in ya rena ka sai ma magana. Amma bai rena ka bai sai ma, ni ba wanda ya sai magana. Saboda kan magana ma warware kazan ba wanda zai mun. Yawwa. Inda kuɗi nake zuwa in zube su ina raba, na ƙara awa 2, don Allah ko wanda zai magana? Kaga addini aka rena kenan. Addini aka rena. Kuma wani bayanin ba yadda za a yi ya cika sai ka ƙara minti 2 ko 3 ko 5 ɗin. Amma daga duk inda mutum ya zo yana magana ƙa'ida, ko a gidansa baya ƙa'ida, amma a masallaci zai ce wai ƙa'ida. Wani sai ma magana, malam an tsawaita muna rana, ni na ce kaka zo da wuri. Duk falar da ake samu da wuri ka ki zuwa, ranar ka zaɓa fa. Allah shirya da mu. Abinda za mu koya a hadisin nan abubuwa ne guda uku. Abu na farko, annal mashru'a fi salati al-maghribi al-jahru fi haqqi al-imam fi ulayayn. In zaka karatu a sallan magariba shine ka bayyana a sallan magariba a rak'o'i guda biyu. Shine haƙƙi. Ma'ana ana yin karatu raka'a biyun farko a magariba a fili, raka'a ƙarshe ana yin ta a me? A sirri. Shi yasa za ga an ka karanta ko da ahlari, za ga idan gurin bayyanawa sai ka sirranta, wata sujada ce? Gurin sirrantawa, a wurin bayyanawa sai ka sirranta, wata sujada ce? Da bari ma tambaya za ku gane. Da wanda ya ce ba da wanda ya ce kabali, ɗaya ya ci ɗaya bai ci ba. Amma dai bari ma bayani. Su a gurin malamai suna ganin cewa bayyanawa cika ce, sirrantawa tawaya ce. Da haka in ka zo gurin bayyanawa sai ka sirranta, ka tauye ko baka tauye ba? To in ka tauye, wacce sujada za ka yi? Kabali ko? To da kabali za ka yi a gurin. Amma in gurin sirrantawa kuma ka bayyana, me za ka yi? To wannan ita ce ka'ida. A dan dinga karanta ahalarin nan. Abu na biyu, jawazu tasmiyati sura bi ba'dha khilafan liman mana dhalik. Wato halaccin wato a kira sura da wani ɓangare na jikinta. Duk da ko waɗanda suke hana, amma wannan a shari'a yayi daidai. Shi yasa za ga aksarin surori, za ga sunan da ake sa musu wani ɓangare ne na cikin wata aya. Yanzu kamar Bakara, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Muna gane? Innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun bayna dhalik. Kaga da bakara aka sa mata. Ta ka ce inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana, sai aka ce suratu Ali Imran. Ko ba ka ba? Muna gane ha? Suratul Nisa, la yahillu lakum an tarithu nisaa karha, kaga akwai sunan mata a ciki. Suratul Ma'ida, anzil alaina ma'idatan minas sama. Muna gane ha?
Sai wace sura kuma? Suratul An'am, wa min al-an'ami hamulatan wa farsha. Haka zaka dinga ji, duk akwai saura a ciki. In ka ce suratul Araf, kaga wa alal araf rijalun, kaga wannan kenan. In ka ce suratul Anfal, yas'alunaka anil Anfal. To in ka ce suratul Tauba fa? Kaga ana kiranta da suratul Tauba, ana kiranta da suratul Bara'a, bara'atun minallahi wa rasuli. Ina jan kiranta da suratul Tauba saboda yawan maganar tuba a ciki, fa in tabu wa qamu salata wa atu zakka. Muna gane ha? Daga suratul Tauba sai wata sura? Kafi. Suratul Yunus ko? Sai suratu Yunus ne mana. Alif lam ra tilka ayatul kitabil Hakim akana lin-nasi ajaban an awhayna ila rajulin minhum. Daga nan sai mai ba sai suratu Hud ba? To bari mu ci gaba. Allah shi da mu. Abu na uku, jawazul italati fi salati al-maghrib bi hadha al-qadri wa istihbab takfif al-qira'ati huwa al-mustahab wal mudawamu alayhi inda salaf. Ya halatta tsawaita karatu a sallar magariba, amma kuma an so a ɗanyi kaɗan. Muna gane shi ne abin so kuma abin da salaf suka bi dawwama a kai. Amma za mu karanta hadisin Annabi sallama da ya karanta suratul A'raf a sallar magariba. Ƙwarai kwan duka suratul A'raf a sallar magariba hadisi ne manzala ya karanta. Gashi nan mamalan Ibnu Daqiq al-Eid yake cewa, barin karanta mana magana Ibnu Daqiq al-Eid. Ibnu Daqiq al-Eid ya ce was sahihu indana, abin da yafi inganta a wajen mu, annama sahha fi dhalika anin nabi sallallahu alaihi wasallam mimma lam yakthur muwazabatuhu alaihi, mimma lam yakthur muwazabatuhu alaihi. Abin da ya inganta daga Annabi sallama wanda manzon Allah bai yawaita wato dagewa a kansa ba, fa huwa ja'izun min ghairi karaha, wanda kuma babu ja'izi ne ba inda aka hana. Sai dai manzala bai dawwama yana yi ba, shi yake yi ya fiye yin yiya ba, amma yana yin sa amma ba shi ya fiye yi ba. Muna gane? Sai ce ka hadithi Jubair ibn Mut'im fi qira'ati Tur fil maghribi, kamar hadisin Jubair ibn Mut'im ta yadda manzala ya karanta suratul Tur a sallan magriba. Wa ka hadisi qira'ati al-A'raf fiha, da kuma kamar hadisin da manzala sallama ya karanta suratul A'raf dai a je wannan magribar. Wa ma sahhati al-muwadabatu alayhi, bai inganta manzo Allah haka ya dinga yi ko da yaushe ba. A wannan ana yin sa jefi jefi, wata ran ka karanta har suratul A'raf a magariba ma mu dole sakura, tunda ba daɗi ba kullun ake yi ba. To da haka dai an so a hakan, amma in ba aka babu wani laifi a ciki. Dan mun gane? Za a ringa dan sauƙaƙa a sauƙaƙa, wata ran sai a yi suratul Tur, wata ran a yi suratul A'raf, wata ran a yi suratul Ahqaf. Ai ba ta kai Araf ba. Suratul Araf aƙalla za ta izu 2.5. Haka ne? Me farkon suratul Araf? Farkonta izu ne a Hafsu, amma a Warshi ma kana da awe ne shine farko. Bayan ɗan yi aya uku ko wani a makamantan wannan, sannan za a shiga cikin izu. To haka in kai izun fa ma kana da'awi, sai wani izu? Na'am? Sai dai qalal mala'u. Daga qalal mala'u sai wa izna taqanal jabal. To shi kuma wa izna taqanal jabal a cikin sa zaka samu rubu'i guda biyu, kaga rabin izu kenan. Shine zaka tashi yas'alunaka anil anfali, kai rubu'i guda biyu, sai ka zo wa'lamu annama ganimtum. Ina ji haka lissafin yake ko? Allah ya samu dace. الحديث الثاني بعد المئة عن البراء بن عازب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في سفر فصلى العشاء الآخرة فقرأ في إحدى الركعتين بالتين والزيتون فما سمعت أحدا أحسن صوتا أو قراءة منه صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Adhan da Kitabut Tafsir da Kitabut Tauhid. Sannan Muslim ya fitar da shi a Kitabus Sala daga Albara ibn Azib, Allah ya kara musu yadda. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana fi safarin, manzo Allah ya kasance a halin wata tafiya. Fa sallal isha al-akhirah, sai sallar isha wacce ita sallar ƙarshe ta wuni. Zaka fara da asuba, azhar, la'asar, magriba, isha ta ƙarshe, sai kuma gobe. Mun gano nan?
Faqara fi ihdar rak'atayn bit-tini wa zaitun. Ɗaya daga cikin rako'in sai karanta wattini wa zaitun wa turi sinin wa hadha al-balad al-amin. Mai ruwayar hadisin Albara ya ce fama sami'tu ahadan ahsana sautan, ya ce wallahi ban taɓa jin wani mutum da ya kai kyawun sautin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya fi kowa kyawun sauti. Aw qira'atan minhu, ban taɓa jin wanda ya kai manzo Allah sallama wato kyawun qira'a ba. Manzo Allah ga sauti ga qira'a, ya fi kowa duk duniya. Duk wani wanda ka sani makarancin Qur'ani ne, manzo Allah ya fi shi tilawa, manzo Allah ya fi sauti mai kyau, sannan manzo Allah ya fi shi iya karatu sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ai ba za ka zo ka ce ka haɗa kanka da shi ba. Ga mutum ya haɗa kansa da Annabi sallama, ai kuma taɓewa ta zo. Eh, Annabi sallama ɗan adam ne, amma iri na irin ka a'a. Shi sa in wani zai ce ma shin annabi mutum ne, sai ka ce eh, a'a. Eh mana, eh, mutum ne da yake cikin jinsin mutane, duk abin da Allah ya halicce mutane akai ya halicce shi akai na fitra. Muna gane ha? Amma irin sauran mutane ne shi? A'a, ba irinsa ba ne. Saboda shin ka taba shi Allah ne zai kare mai. Kai ko in ka taba ka sai dai babanka ko ɗanka ya kare ka. Dala ba haka ba? Sannan in an zo cutar da shi Allah baya bari, wallahu ya'simuka minan nas. Sannan mun karanta hadisi, in manzo Allah ya juya zai kabbara sallah, iya ganin sahu ya daidaita ko bai daidaita, ina kallon na bayansa. Malam waye a bayanka a can jikin bango, kakka juya. Shi ba sai ya juya ba. Manzo Allah zai yin kwana 3 yana azumi, saboda shi ubangijinsa yana ciyar da shi yana shayar da shi. Kai ko an kai kwana 3 baka cin abinci, to ko dai ka mutu ko kuma daga nan sai asibiti. Na ba iri ɗaya ba ne. Shi yasa wai mai 20 ya ce haramun alal ayyami ijad mithlihi. Kwanaki an haramta musu su kawo irinsa. Daga ran da aka kawo Annabi sallallahu alaihi duniya ba taɓa ba ƙara kawo irinsa ba. A can baya ba a kawo irinsa ba. Kuma ran da ya zo duniya daga ranar ba a ƙara samun irinsa ba. Sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda yanzu kai in bana son ka menene ba wani abu a ciki, amma shi in bana son sa na zama arni. Shi shan ɗariƙan suna so su ba ma sai yan izala ba sa son annabi. Zai ga ɗan izala ya kule, to an kafirta ka a fakaici. Ai daidai yake ce ma mushriki. Shi sa wani ya ce ni fa daga ce mun bana son annabi, wanda ka ce ni ba musulmi ba ne. Yawwa, haka ya ce. To abu na farko, jawazu qira'ati sura min qisar al-mufassal fi salati al-isha. Wato an so ka karanta sura, muna gane, a sallar isha, amma ya zama surori wanda suke na ƙasa-ƙasa, an so karanta wannan. Abu na biyu, husnu ri'ayatin nabi sallallahu alaihi wasallam haythu kana yukhaffif al-qira'ata fi salati hala safari li'anna al-musafira fi hajatin ila at-takhfif ghaliba. Wato kulawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yadda yake takaita karatu ya sauƙaƙa shi in yana halin tafiya. Shi sa daga cikin magabata ya yi tafiya yana yin ƙasar, aka ce mai nafila, ya ce nafila to daga nan cika mana. Ko ba gaba ka zo azahar, ai farilla da tafi nafila. Ka yi azahar biyu, ka yi la'asar biyu, ka yi isha'i guda biyu, kuma ka tashi ka yi nafila. Ya ce to daga nan cika mana, ba hikima. Wanda aka ruwaito annabi yana dagewa akan su ne raka'atul fajri da kuma wutri. Da mun gane? Abu na uku, aljahru fil isha, raka'a biyun farko bayyana ake a sallar isha. Abu na huɗu, ya halatta kace da isha al isha'ul akhira, sai sallar isha ta ƙarshe a wannan wuni. Abu na biyar, istibabu tahsini sauti inda alqira'ati fi salati wa ghairiha. An so mutum ya kyautata sautinsa in zai karatun Qur'ani a sallah ne ko a wajen sallah. Ka yi shi da tajwidi, tatbikin kai zama mai kyau, sautin kai zama mai kyau, zaka ji Qur'anin ya ƙara daɗi. Amma Qur'ani kowa ya karanta sai ka ji daɗinsa in daidai yake karanta. Ba na manta wata rana yadda za gane wato daɗin sautin Alƙur'ani.
Lokacin ina zuwa gurin mijin ya ta kasuwa, suna harkan mai. Wanda yake musu walda ana ce mai Kekere. Yake musu walda, ba musulmi ba ne, krista ne. Amma akwai wani ana ce masa Dawai, a gama yake. Za mu zo muna karatu da shi. Dawayen gaskiya a lokacin ya iya karatun Ƙur'ani sosai, yana yin sautin Manshawi. To muka zo muna karatu, sai zo ya zauna. Kai, in ma ba mu zo yi ba, sai zo ya ringa ce mana, "Da Allah ku yi mun abin nan naku mai daɗi." Ya ce bai taɓa jin abin da yake jin daɗin sa ba irin Ƙur'ani. Ma'ana hatta arni yana jin daɗin Ƙur'ani, amma kai musulmi ka zama baka jin daɗin sa. Yanzu akwai wata yarinya tana nan a social media, duk wanda yake hawa TikTok, akwai wata ƙira'a da ta shahara ta wani malami. To yarinya tana nan tana kwaikwaya kamar in yamuraji da sautin malamin take yi. Ji ta yi ta koya, da haka za ɗan ganga jin kuskuren nan, kaza ya kamata ce amma ba ta ce kaza, amma dai tana nan tana abin nan. Na ga mata yi wani posting cewa yan uwanta a makaranta, abokanta suna takura mata, tana so ta musulunta. Ita kuma Ƙur'anin ne ke mata daɗi, saboda Ƙur'ani, saboda babu wani abu da za ka saurara ka ji daɗinsa sama da Alƙur'ani. Shi yasa yana daga cikin babbar asarar da ɗan adam zai yi idan aka haramta ma mu'amala da Alƙur'ani. In kana so kai albarka, ka zama kana mu'amala da Alƙur'ani. Shi sa Allah ce kitabun anzalnaku ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Wani yana cewa Allah ce littafi ne na musamman, shi sa kawo shi na kira. Muka saukar ma da shi, wa kenan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi littafin yana da albarka, manzon Allah sallallahu alaihi mai albarka. Muna ganewa? Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, sai ce liyadabbaru ayati. Dan ku ringa tintintini a cikin ayoyin Allah da zaka san fassarar Qur'ani, ga Allah ya ce kaza, ya ce kaza. Larabcin Qur'ani kawai ba wanda ya isa irin sa. Shi sa wataran Imam al-Asma'i wani a karanta wala tulqu bi aydikum ila tahluka, sai wani balarabe ya ce ai makarancin masanin larabci ya ce ai wato babu wani wazani na taf'ula, shine tahluka, taf'ula a cikin larabci, a cikin auzan na Arabiya. Shine Imam al-Asma'i ya ce abin mamaki, ya ce wani sa'an suna so tabbatar da wani wazanin sai su ce mawaƙi wane ya ce. Shi fa wannan mawaƙin ɗan adam ne, ba kuma ba ne shi, amma ga wazani ya zo lafiyayye daga Alƙur'ani, daga Allah, daga sama, wasu sun ce ba wannan wazani, to nawa za a karɓa? To in kana so kai albarka, wallahi ka riƙe Ƙur'ani. In dai kana neman albarka, kar ka yadda a ce wai rana ta fito ta faɗi wai baka yi karatun Ƙur'ani ba, to kayi asara, kayi asara. Duk inda ake koyon Ƙur'ani ka je ka koya. Iyayen yara ba ɗaukan suke daga nan suka yi su ƙasar waje ba dan kawai su iya boko, su iya turanci. To dan ka iya boko ka iya turanci, sai me? An gaya mala'ika turanci zai tambaye ka? Eh, mala'ika turanci zai tambaye ka? Ba turanci zai tambaye ka ba. Ba ina discouraging ka kakkai boko ba ne, a'a. Inda za a ce ka zaɓi ɗaya, ga boko ga Ƙur'ani, to zaɓi Ƙur'ani. Amma inda hali ka haɗa duka. Ni ma da nake magana ana yi boko, ni boko ma namijin boko ne, tunda ni lauyanci ne, ko ba haka ba? Ka san yadda lauyoyi suke da jin kai, su gani suke sun fi kowa, ko ba gaskiya ba ne? Akwai wanda Hausa ma ya karanta ya fi lauya amfani. Shi karatu ya danganta da amfanin da kake wa kanka da al'umma da addini. Akwai mutumin da bai taɓa yin boko ba, ya fi wanda ya boko alkhairi. Bai taɓa zuwa boko ba, amma alkhairinsa ya fi wanda ya boko. Akwai kuma wanda ya bokon, riko da bokonsa da kwatanta addini ya sa ya fi wanda ya karanta addinin amfani. Shi ba wai karatun ba ne, zuciyarka da aikin da kai. Wani karatun addinin ba sai kai shi wuta ba, to wani na bokon kuma sai kai shi aljanna idan yi abin da ya kamata. Allah shi da mu. الحديث الثالث بعد المئة عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث رجلا على سرية فكان يقرأ لأصحابه في صلاتهم فيختم بقل هو الله أحد.
فلما رجعوا ذكروا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: سلوه لأي شيء صنع ذلك. فسألوه فقال: لأنها صفة الرحمن عز وجل، فأنا أحب أن أقرأ بها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أخبروه أن الله تعالى يحبه. أخرج هذا الحديث البخاري في كتاب التوحيد، وكذلك أخرجه مسلم في صلاة المسافرين. بخاري يفتد الشيء كتاب التوحيد، مسلم يفتد الشيء كتاب المسافرين. Daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, tace lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba'atha rajulan ala sariya, ya aika wani mutum akan wata runduna ta yaki, ma'ana mutumin ya zama shugaba. Bayan mutumin ya zama shugaba, fa kana yaqra'u li ashabihi fi salatihim, sai ya kasance yana musu karatu a cikin sallarsu. In ya gama karatu, fa yahtimu bi qul huwallahu ahad, kuma sai ya cike karatun da qul huwallahu. Kaddara raka'ar farko ya karanta wadduha, raka'a ta biyu ya karanta alam nashara ko, to wannan alam nashara sai juna ta kuma da me? Qul huwallahu. Falamma raja'u, yayin da suka dawo gida, zakaru dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama faqal, sai suka ambata manzala sallama abin da wannan shugaban nasu yake musu. Muna gane ha? Manzala da ya tashi sai ce: saluhu li ayyi shay'in sana'a dhalika, ku tambaye shi dan me yake yin haka. Muna gane ha? Fasaluhu, sai suka tambaye shi, faqala li annaha sifatur rahmani, ya ce domin ita qul huwallahu sifar ubangijin rahama ne, shine Allah. Sai ce: fa ana uhibbu an aqra biha, saboda haka nake son na ringa karanta ta, shi yasa yake cikewa da ita. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce: akhbiruhu, ku bashi labari, anna Allah yuhibbu, lalle Allah yana son sa. Ga masa Allah yana son sa, saboda me? Yana son sifar Ubangiji, da haka Ubangiji mai wannan sifar ya ce shi ma yana son shi. Lala mun gane? Bayan da zaka samu wannan sai sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan yasa ake son dan adam duk abin da zaka yi, ka ringa yin abin da Allah zai so ka. Duk abin da zaka yi, ba ruwanka da mutane. Mutane duk yadda kai sai sun zage ka. Wanda ya fi kowa nagarta da kirki da daraja da mutunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a haka waɗansu suke ce mai sahirun kadhab, matsafi ne, makaryaci ne. Wani ma su ce ƙirƙiro ƙur'ani yake, wani gurin su ce mai yana da taɓin kai. Shi ya fi kowa hankali, shi ya fi kowa tunani, shi ya fi kowa sanin ya kamata, shi ya fi kowa yin daidai. Shi manzala salama hatta jikinsa, kamar yadda Hassanu yake faɗa, ce wato halittar da aka yi manzala salama kamar ya gaya wa Allah yadda yake so a halicce shi, Allah ya halicce shi a haka, saboda bai da wata tawaya ko kaɗan. Duk nan masallacin kowa yana da tawaya, wani gajarta su ta yawa, wani tsawon su yawa, wani siriranta ta yawa, wani kafarsa wannan kibarsa ta yawa, wani gashi farfar haka, wani crocodile crocodile. Amma shi manzal sama komai nasa daidai ne. Ka annaka qad khuliqta kama tasha'u, kai ka ce kai ne ka gaya Allah ma ga yadda za a yi ka. Yanda za a saka a ɗaki a ce zai yiwu, a ce mai baka so a jikinka, sai ka yi bayani. Ce wallahi ba na son katon cikin nan, ba na son katon kan nan. Wani kuma ya ce ni kaina ne dan mitsitsi, ba da zai hula ta shigo sai na tara gashi, duk wannan nan daidai. Amma shi Annabi sallallahu alaihi komai nasa daidai. To iya daga cikin abu ka gane shi kansa bai tsira daga mutane ba, shi kansa. To kai ya za a yi ka tsira? To da haka abin da za ka yi shine kai abin da Allah yake so. Shi sa za ka iya daga cikin abin da shugabanninmu suka rasa shine rashin yin abin da ya kamata. An sa duniya a gaba, kowa abin da yake so shine ya samu kuɗi. Shugabannin haka, talakawan haka. Idan ba haka ba, a zamanin Jonathan akwai takarda da shugaban ƙasa ya rubuta masa cewa ka a cire subsidy, in an cire subsidy kaza da kaza da kaza da kaza zai faru. To me yasa shi ya cire? Kaga san zuciya ne. Wannan tax reform din a zamanin Buhari da aka zo za a yi, sai da ya ce kar a yi, gwanda a nemo waɗansu sufofin. Abubuwan suna nan a YouTube, in ka duba za a gani. Me yasa shi yanzu yake so a yi wannan tax reform din? San zuciya ne da biya wa waɗansu buƙata waɗanda in ka je lahira kafin ma ka je sun riga sun shiga wutarsu dan arna ne.
Me yasa za a yi haka? Shi talaka kenan bai da wani amfani. Wato za a gane akan son zuciya muke tafiya. Akwai wani Tayo Odeyele, idan ka je ka duba Twittersa da wannan sunan, za ga ya yi rubutu, ina jin ranar 20 ga watan uku na 2019, cewa in aka sake aka canja wannan yadda ake karɓar haraji a Najeriya da raba shi, aka canja wannan policy aka yi wani, zai kawo inflation, tashin haihawar farashi, zai dawo matsala kaza, zai jawo matsala kaza, zai jawo matsala kaza. Shi ya faɗi wannan a 2019. Amma yanzu abin da zai ba ka mamaki shine chairman na committee na fiscal abin na policy and tax reform na Bola Ahmed Tinubu. Shi fa faɗi wancan a 2019, amma yanzu kuma ga shi ne ma chairman da shi yake so a yi wannan. To wanne za mu ɗauka, waccan maganar ko wannan? Ko dama waccan maganar ya faɗe ta ne don baya gwamnati, yanzu kuma yake ɗaure gindi don ga gwamnati ta zo. Ka je ka duba Twitter da ya tweet da ya ranar 20 ga watan uku 2019, yau shekara 5. Sannan mun kalli rubutun da Injiniya Bashir Ai Bashir yayi, ya ɗauko section 77 na wannan tax bill ɗin. Ya yi bayanin ga matsala kaza, Lagos sai za ta fi karuwa, Sokoto, Gombe, Zamfara za su samu matsala iri kaza, Kano, Katsina, Jigawa iri kaza, kaza kaza iri kaza. Amma su can za su gyara kansu, munan za su lalata mu. To idan ka je ka kalli Daily Trust, Daily Trust da aka buga a September 14, kaga bana jin yanzu an yi sati 3 ko a September ba, an bana jin yanzu an yi wata 2 ko kuma bashi wata 2, ba yi wata 3 ba. Suka ce akwai wani section, section 146 na wannan tax reform abin nan bill din. A ciki sun faɗa sun ce yanzu VAT ana karɓar 7.5% ne na komai. To daga yanzu zuwa 2025 zuwa 2027 ana so ko dai ya zama 10% ko ya zama 12.5%, amma zuwa 2030 ya zama 15%. Wannan Daily Trust suka rubuta ta wannan date inda na faɗa. Wannan shine abin da ake so. Yanzu mu kalli NEC. NEC, National Economic Council, body ne da ya zama established by 1999 Constitution a section 153. Sun bayar da shawara fa. Economic Council ne na Najeriya wanda vice president shine yake jagoranci, suka ba da shawarar cewa kada a yi wannan abun, za a shiga matsala, ko musamman arewa za ta shiga matsala. Amma gashi nan dole an dage sai an yi. 'Yan majalisa da Senate so suke sai an yi wannan abun, wasu daga cikinsu, wasu kuma sun ƙi yadda. To yanzu wannan matsalar, in dai mutum ba wata buƙata gare shi ba, me yasa zai dage sai an yi wannan abun? Abun da zai cutar da al'umma, Allah zai so wannan abun? To me yasa mutane suke yi? Me yasa ake so a yi? Yanzu akwai wani professor ko kuma Dr. A Professor Kabir Isa Ɗandago, shi ma ya nasa rubutun, shi kuma akan abin da ya yi magana akan inheritance, gado. A United Kingdom akwai dokokin gado wanda gwamnati sai ta ɗan ɗiba daga cikin gadon ita ma. An kawo shi, Obasanjo ya kawo shi a 1979 kamar yadda shi wannan professor ya faɗa. Abacha da ya zo a 1993 ya soke shi, kaga shekara nawa? 31. Wancan yana da tsauri, za a ɗauki 10%, 20%, kaza percent har zuwa 60%. Kun gane me ake nufi na tax and inheritance? Let's say yanzu na mutu sai na bawa 'ya'yana miliyan 5, to sai an cire wani percentage a ciki, sai an cire wani percentage a ciki an ba gwamnati, wanda zai kai 24% na dukiyarka gaba ɗaya, ya danganta da yawanta. Yanzu misali ka kaddara ka bawa 'ya'yanka miliyan 100. In ka baro 'ya'yanka miliyan 100, to dole miliyan 24 gurin gwamnati za ta je. Wannan gwamnatin ba ta gama gana ma azaba, ta sa karame ka je me hawan jini ya kama ka, wai kuma sai a ɗauki 24% ɗinka wai a je a bata.
To akwai section da suke da problem irin wannan. To abin da zai ni yake bani mamaki shine sanatocinmu sun je ne don su kare muradanmu, amma har yanzu mu ga sun kare ba, sai 'yan kaɗan daga cikinsu. Reps ɗinmu ba su kare muradinmu ba, duk da a cikinsu akwai waɗanda ba su yadda ba. Musamman zaka sarawa reps na Kano, na in akwai na PDP da na PDP, in akwai na APC da na APC da na NNPP, wa'annan duka sun haɗu sun rubuta takarda wacce Jobe ne ya sa mata hannu akan cewa su ba su yadda da wannan abun ba. Kaga wannan dole kai musu addu'ar Allah ya musu albarka, shirya da 'ya'yansu, da sa kuma aljanna makomansu. Abu na gaba ne zai baka mamaki, sai a samu waɗansu malamai. Bana san na ce malamai sun yi abu, amma dole zan faɗa. Sai a samu wasu malamai za a gansu a cikin rediyo, a cikin wannan social media, wasu daga cikin su, ban ce duka ba. Sai a ɗan ba su ɗan wani kuɗi, miliyan 10, 20, 30, 40, su 10 ko su 20 su zo su raba. Wai sai su shiga suna kare wannan abin. In malami ne kai fa, Arabiya ka karanta, ba kuma da Larabci aka rubuta wannan abun ba, da Turanci aka rubuta, kuma kai ba ɗan boko ba ne. Muna gane ya mutumin da baka san yaren da aka rubuta abu za ka zo ka ringa karewa? Wannan irin san zuciya ne kawai dan an baka kuɗi, la yusminu wa la yughni min ju. Ka karanta ka san menene? Wani daga cikin malaman mutumina ne. Je na je gidan rasuwa, an bayan an sa an binne gawa, mun yi addu'a, mun zo mun zauna. Ina dan buɗe iPad na kawai sai na gan shi. Mutane su ji tsoron Allah su ringa yin bincike. Sai na kasa maji duka. Kawai sai na ɗauko wayata sai na kira shi. Na ce, "Akramakallah, ka ce mutane su ji tsoron Allah su ringa yin bincike, to kai ne ya kamata ka ji tsoron Allah kuma ka ringa bincike." Na ce domin kana magana akan abin da baka sani ba. Na ce kana magana akan abin da baka sani ba. Kai ne ya kamata ka bincika, ka bi expert wanda suke gwanaye ne a cikin wannan al'amarin, ka tambaye su yaya yake, akwai cutuwa ko ba cutuwa. In ka gano akwai cutuwa ko ba cutuwa, shine kayi bincike, kuma sai ka ji tsoron Allah wajen yin bayanin gaskiya. Amma kawai an kira ka Abuja ko an kira ka wani gari ko wani malami ya kira ka an ce ma ga dan wani abu, kawai sai ka zo kawo kan speaker ka fara raddi. Wasu ma suka ce wannan alƙali na Zaria wai za a mai raddi saboda abin da yi. Bayan ya yi bayanin gaskiya, illa iyaka ka ita waɗansu lafazozin bai kamata ya sa su ba, amma dai abin da ya faɗa gaskiya ne. Ƙila ka ce ya yi attacking waɗansu mutane wanda ba haka ya kamata ya attacking su ba. Wanda aka gane yana goyon bayan abin dan an yi attacking sa ba a laifi ba. Muna ganewa? To abin da zai baka mamaki, malamin addini da Allah ya ce wa idza qultum fa'dilu, in za ku yi magana ku yi adalci. Malamin da ya san Allah ya ce ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka furta raqibu da atid sun rubuta. Kai Allah ya ce sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Ka je kai a ɓoye ko a cikin ƙasa ko ma a ina ka je kai, Allah ya san me ka kullo kafin ka zo kai bayanin, kuma zai tambaye ka a ranar alkiyama. Amma saboda waɗansu kuɗi, la yusmin wa la yughni min, wallahi da mun so sai mu ce wane ne da su wane. Mun san su, mun san ran da suka je. Wallahi mun san su, mun san ran da suka je. Da mun so sai mu faɗa. Amma ka zo kana talaka wannan an sa su a musiba, an sa su a bala'i, ba sa iya ci, ba sa iya sha, suna cikin mummunar rayuwa, kuma za a ƙara jeopardizing rayuwarsu, kuma kana da'awar addini kuma ka ce a ce da kai. Me za ka je ka gaya Allah? Da Allah ya ce wa idh akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba, sai ya ce mai latubayyinunnahu linnas. Lallai za ku yi bayanin gaskiya ga mutane. Wannan shine bayanin gaskiya? Kai ba a Arabiya fa ka iya. Arabiyan ma a gurin Hausa aka koya. Kila in ka je gurin Balarabe sai an samu wanda zai ringa interpretation. Amma kuma ka zo ka ringa duk waɗannan expert ɗin. Shi kansa shugaban ƙasa ya faɗa a baya. Ciyaman ɗin na kwamitin na tax ɗin shi ma ya faɗa a baya. Sannan ga Bashir ai Bashir ya faɗa, ga Professor Kabir Isa Ɗandago ya faɗa, professor ne fa.
Amma kai kawai saboda ka karanta qawaidi da Ahlari da Ishmawi, kai ma zaka zo kai analysis. Aina kawai dan wani la yusmin wa la yughni min ju. Wallahi wallahi muna cikin musibar da mutane ba su sani ba, kuma ya kamata mu fito mu nuna ba mu yadda ba. Bala'i na ƙarshe shine yanzu an je an yarjejeniya za a kawo a girke sojoji, akwai wannan zargin a girke sojojin Faransa a Najeriya. Na ga wani yana bayani, wani ɗan Sokoto ya ce a fa Sokoto yana da gurin da za a ajiye. Kagan za a kai wa Nijar hari, an samu sauƙi. In ma mu ake so a kawo harin, shikenan an samu sauƙi. To wannan shine babban bala'in da ya kamata mu fito mu ce ba mu yarda da shi ba. Abu na ƙarshe, yanzu akwai wani abu iya nan a wayata, Daily Trust ta buga, akwai wasu ma'aikata guda 1000 wai a CBN, wai an musu offering yanzu kuɗi daga 80 million zuwa 97 million zuwa 100 million, wai duk wanda zai bar aiki ya zo a sallame shi. Saboda an san 'yan arewa, kamar yadda suke gaya mana, duk da ba dukanmu muke haka ba, sai 'yan kaɗan, ana cewa wai kaji ne sai da tsaba. Ana ba ɗan arewa kuɗi zai saki damarsa. To yanzu abin da ake so shine a ba mu wannan kuɗin, mutanen mu su bar gurin, su kuma su sana su. To wallahi bari na gaya muku, wannan abun wallahi in ba mu ji tsoron Allah mun dage ba, za a kai mu ƙasa. Da haka ni nasiha ta ga 'yan majalisun mu, Senate da Reps, shine ku ji tsoron Allah. Ku wakilan al'umma ne don ku kare muradunsu, kuma Allah zai tambaye ku akan wannan. In kun kiyaye ku kuɓuta a gaban Allah, in ba ku kiyaye ba, wallahi Allah ba zai bar ku ba. Hatta manzanni da Allah ya ba su amana sai Allah ya tambaye su. Kuma wani irin lalacewa ne, wani irin rashin hankali ne da rashin tunani za ka je a damar da kake da ita ka yarda a yi wa al'umma ku wannan mummunan rauni, a sa al'umma ku a bala'i. Yanzu kalli bala'in da muke ciki. Mutane nawa ne ba sa iya cin abinci, ba sa iya biyan magani, ba sa iya kaza? Ko yaya kake da haske sai ka gaji da 'yan maula. An jefa mutane a bala'i da musiba. Abinda in kuka ce in an cire za a shiga matsala, ku kun zo kun cire. Sannan a samu waɗansu 'yan baran da makiya Allah su ringa goya muku baya, suna yin abin da suka ga dama. To wallahi bari na gaya mu gaskiya, na farko mu shiga taitayi mu. Wannan is not an issue wani siyasa ba, issue siyasa ba ne. Kowace siyasa kake, wannan abin ya zo bala'in nan siya kanka. Da aka cire subsidy nan, wata jam'iyya ne kaɗai ya sha wahala? To da ba magana siyasa ba ce. Na farko dai mu dage da addu'a, kuma babu laifi duk wanda yake nufin mu da mummunan manufa, shi ma mu mai mummunar addu'a, ya halatta mu mai mummunar addu'a. In ta kama mu roki Allah cikin dare cewa Allah ya sa wane ya mutu mu huta, wallahi mu yi. Saboda ba su da tausayi, ba su da mutunci, ba su da daraja, so suke kawai sai sun jefa mu a cikin musibar da za ta fi ƙarfin mu. Kuma abin da zai baka mamaki, namu su ringa ɗaure gindi. Da haka ni ina ganin duk wani ɗan majalisa ba wai cewa zai ba ruwansa ba. In kana so mu yadda ba ruwanka, to ka yaƙi abin. Shi yasa dole mu sarawa Alasan Ado Doguwa. Wallahi Alasan Ado Doguwa, wani bawan Allah na kusa da shi yake gaya mu, ya ce wallahi kowane irin bala'i za a yi sai sun hana abin nan wucewa. Da haka dole a mai addu'a, dole 'yan majalisar Kano gaba ɗayansu a yi musu addu'a wannan matakin da suka ɗauka. Kuma wallahi mu dage da addu'a ba dare ba rana. Duk wanda bai ji tausayin mu ba, kan mu ji tausayinsa. Duk wanda ya ja mana bala'i a duniya, mu ja masa bala'i da gurin Allah. Wannan ai ba daidai ba ne, wannan rashin tausayi da rashin imani. Kun sace dukiyarmu, kun talauta iyayenmu, kun jahiltar da yaranmu, kun lalata iliminmu, kun lalata komai namu, sannan kuɗin kun zo kun ɗebe, kuma tare da kun yi neman ku sai kun samu a bala'i. Duk wanda yake da hannu a cikin samu bala'i, kuma abin ba fin ƙarfin sai bai, yana sane ya bari bala'i shi, Allah ya haɗa shi da bala'in da ya fi wanda ya jefa mu. Duk wanda yake ƙoƙarin jefa mu a bala'i, bala'in da ba wai gazawa yi ba, san zuciya ne yasa jefa mu, ya Ubangiji Allah ya sa shi a cikin bala'in da ba shi da magani. Allah ya mana maganin su. Allah ya shige mana gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.